Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na dogaro da kai wanda ni Salma Yarima ke gabatarwa. A yau shirin namu ya yi duba akan masu sana'ar sai da kabeji, inda muka samu tattaunawa da wasu daga cikin masu sana'ar domin dogaro da kansu, a suka ji hankalin matasa akan su tashi su nemi abin yi.
Sunana dai Dan Baba.
Dan Baba shi ne ainihin
Ai yawa shi a to ai wanda da a san ganya ba wa Allah ko?
To Dan Baba, a nan kake sana'a ko? Wannan ita ce sana'a.
Ce sana'a.
To abin da nake son in tambaye ka shine, akwai lokacin da kuke yin sana'ar ne? Kamar yanzu ina tunanin kusan ko ina da kowa da kowa sana'ar shi sai da kabeji hakan nan. Akwai lokacin da ake kamar damuna ko zafi, ko kuma dole sai da sanyi kawai ake yi?
Gaskiya kowane lokaci ne.
Kowane lokaci ana yi. Kuna fuskantar ƙalubale a gurin al'umma wanda kuke siyarwa da kayan ku ko kuwa ba ku fuskanta?
Kamar na wani ɓangare?
Kamar yanzu misali, wanda kun zo kuna wucewa a titi ba ai ba a guri ɗaya kuke zama. To wanda za su siya wataƙila ko rashin sauri, ko kuma ya ce ka cika mai abu kaza, ko ka sa albasa da yawa ko tumatir da yawa. Kuna fuskantar ƙalubalen nan?
Gaskiya muna fuskantar wannan ƙalubalen. Wani ya ce ka sa mai albasa da yawa, wani kuma ya ce baka sanya mishi, wani kuma ya ce yana sauri ka sanya mishi.
To yanayin saurin kuma fa?
Yanayin sauri.
Akwai wanda zaka ga haka yake bai da sauri, bai yin abu cikin hanzari, wani kuma zaka ga nan da nan ya riga da yayi ya.
To wanda da yake sauri, wani yana iya tsaya ka haɗa mishi, wani kuma in ya gaji ya ga baka da sauri ya tafi.
Sai ya ce ya fasa.
Ya ce ya fasa ya tafi ba.
Wani alfanu to kuke samu a ciki? Alfanu kamar irin ribar da kuke samu ko faɗuwa?
Wani sa'in dai muna samu, amma dai domin Allah ba mu samu kuɗi da.
Ya danganta kenan da yanayin canjin kuɗi da aka ce za a yi yanzu.
Gaskiya kuma dai hada ne abin da nake tunani dai a ƙasar ce babu kuɗi sosai.
Ko ƙasar ce babu kuɗi. Ko zancen kenan haka ne, dan ni ma na ji an ce babu kuɗi. To amma kuna karɓar tsofaffin kuɗin ko kuma kun riga da kun daina?
Muna karɓa har yanzu gaskiya.
To ya kuke yi ku kai kuɗin banki?
To a mu gaskiya 'yan kasuwan ne suke cewa mu karɓa, kuma karɓo za su
Sai ku kai musu. To na fahimta. Yanzu misali idan an yanka wannan karas kabeji, idan ya kwana babu abin da zai, ko a ranar kuke siyarwa?
Gaskiya sai dai a ranar. In ma bai ƙare ba ne gaskiya ba zai koma ba shi
Kenan in ya kwana bai da wani abu.
Baya da amfani gaskiya.
To tumatir fa?
A shi tumatir in ya kwana lafiya lau.
Haka shi ma kokumba da su albasa duk lafiya.
Shi ma kokumba. Shi ma lafiya lau.
Yanzu idan kun je siyan tumatir misali, kuna fuskantar ƙalubale a gurin masu siyarwa?
To kamar kaka kenan?
Kamar yanzu kun je ai ba za ku ɗauki mai laushi laushi ku ce za ku yanka ba. Dole sai masu tauri.
Dole ne gaskiya zaɓa muke yi. Sai kuma ko nawa ne sai mu saya, amma fa suna mu tsada mu saya dole mu saya. Saboda
Na fahimta. Ita kuma kokumba fa, dan na ga yawanci kokumba da ake kuke siyar dogaye.
Malam, ka riƙa hawaye. Ko a baka rufe ne ka zauna a bakin.
Su ma kan zaɓo su muke.
Ko ta zaɓa kuke kenan, ko nawa suka ce kawai To da kira za ka yi ga matasa a ƙarshe wanda ba su da sana'ar yi, akwai kuma wanda sun ma riga da sun raina sana'ar, suna ganin kamar ba girman su ba ne ko kuma wani abu haka suke za su sana'ar.
Sai mu saya ba. To ai shi duk wanda ke ga yana wannan domin Allah yana da madafa. Ko? Kin ga mu kuma wannan mu ita ce muka sani da muka tashi, wanda ya ga ta san mutum da yanayin abu gidansu shi yake.
Na fahimta. To a ƙarshe kiran da za ka yi ga matasa wanda suke zaman banza ba su da abin yi?
Gaskiya su daure su tashi su nemi sana'a. Saboda yanzu dole sai da sana'a.
Sunana Sani.
Malam Sada, kenan kai ma wannan ce sana'ar da kake yi sai da kabeji?
Wannan shi ne sana'a, ita muke ci, ita muke ci.
Kuma kuna samun alfanu sosai a ciki. Misali a da, kamar yanzu masu yanka kabeji suna sa abu a hannu, ko tiyo ne ko pipe ne, saboda gudun kar su yanke ne, ko kuma in mutane sun ga suna yankawa haka da hannu.
Eh, gaskiya shi amfanin sa tiyo saboda kuma za ka rufe hannunka kuma kai ma zai baka kariya.
Wani ƙalubale kake fuskanta a sana'arka a gurin mutane ko kuma gurin da kake zama, a gurin abokanan shi me kasuwancin ka haka?
Ƙalubale ne a kasuwan mu akwai kala da na farko dai sana'ar mu Aiki ne kusan irin na mata. Yanayin ƙasa da kuma yanayin yadda abubuwa suka canza, muka tashi muka nema, kuma kowa da yadda hanyar abincinsa take, hanya ta biyo ta mu ta yawanci aikin mata. To za ki ga wani kana mai abu dan yana kallon kai namiji ne, ko ka sa hannun hagu kana yankawa saboda kai ba bahago ba, yana so ka sa mai ƙila hannun dama, still kai ba bahago ba, za a yi ka saka. Za ka sa hannunka na hagu yadda kake yi ka yanka, zai ce kai ka riƙa sa wancan hannun ka mai, ko shi baya son haka, ya za a yi ƙato ya riƙa yanka masa abu da dai sauransu.
Kuna amfani da roba ne wurin da za ku ba wa mutane ko kuma a leda kuke sa musu?
Ya danganta da yanayin yadda kake kasuwanka. Wani yana yawo ne, kin ga kamar mai yawo ba zai tsaya ce ya tara robobi ba, yawwa, sai ka cinye ka bashi. Kamar ko masu zama majalisu ko wajen talakawa ne ko wajen masu kuɗi ne, zai iya yawo da dozin ɗin robar sama, ba wani abu ba ne saboda yawwa an ci musamman ma yana wankewa ya sake sa
In ya ci kenan, in an yi amfani da shi sai ya bar da su. Na fahimta. Robobin da kuke amfani da su, wanda kuke zuba a cikin wannan fararen transparent, a koda yaushe kuna siya ne ko kuma in kun yi amfani da shi kuna ajiyewa ne?
Kamar bokitai kenan?
Eh, bokitin da kuke sawa.
Eh to, idan ka sai bokitin ka ai shi kamar abu ne na yau da kullum. In ka siya kana adanawa kana tsaftacewa, zai iya daɗe ma kana amfani da shi. Ran da kuma ya fashe, saboda gyaran kasuwanka ko wani kan kwastoman ka ya raina ma sana'a, sai ka zubar da shi ka sai sabo.
To a ƙarshe wane kira za ka yi ga gwamnati?
To gaskiya mu dai muna buƙatar gwamnati ta kula mu, ta duba sana'ar mu, sannan kuma ta duba cewa mu mun fito ne neman na kanmu, a inganta mamu dukkan inda muke kasuwanmu, sannan kuma a taimake mu in ya so a ba mu wurare wanda za mu kama na kanmu ne, ba tsangwama, ba takura, ba komai. An ba mu ne, namu ne na gwamnati ta taimaka mana, wanda ba mai zuwa ce ku tashi daga nan ko ku daina wannan abin da kuke ba.
Na fahimta.
Eh, gaskiya mu mun zama kamar tsuntsaye, mu sauka a nan bishiyai, gobe a ce mu tashi, ba yadda muka iya, dole mu tashi mu koma wata bishiyai saboda ba mu da wurin kanmu.
Yau kuna nan, gobe kuna can. Na fahimta.
Wani wuri mu haya, wani wuri kuma a ba mu free, saboda akwai na Allah ba za su ƙare ba. Amma muna so gwamnati ta shiga lamuran mu, ta taimaka mu kauye. Eh, gaskiya ina kiran matasa gaba ɗaya na karkara da na birni, saboda yanzu na karkara dama ba boko suke ba, na birnin ma da ke boko ba aikin ke samuwa ba. Kowa ya tashi ya nemi sana'a komai ƙanƙantar ta, saboda yau da gobe komai na bunƙasa. Cikin abin da ka raina shi ne za ka iya ma kanka sutura, ka taimaki iyayenka har ya zuwa iyali ko sauransu da ƙanne.
Malam Abdullahi na ɗaya daga cikin masu sana'ar sai da kabeji wanda muka samu tattaunawa da shi. Malam Abdullahi ya ja hankalin matasa akan su tashi su nemi sana'ar yi su kuma dogara da kansu.
Sunana Abdullahi Ahmed.
Malam Abdullahi, wannan sana'ar taka ita kake ko da yaushe?
Eh, ko da yaushe ita nake.
Yanzu kenan kana so ka ce ko nan da wata 2, 3 ana yi wannan sana'ar, ba lokaci lokaci ba ne?
Kai, ai ba ta da wani lokaci, har baɗi kamar yanzu ba ma a canja.
Ko da yaushe ana yi.
Ko da yaushe.
Yanzu wannan kabejin da kake siyarwa, ko da yaushe kana yankawa ne ko kuma kana da yaron da yake yanka ma ko kuma kai da kanka kake yi?
Ina yanka, kuma wani time ɗin ina bayar su yanka saboda aiki yana man yawa, kafin in je in yanko salak ɗin sai in ba su ma su yanka mun.
Ko a wani guri daban kenan kake yanka salad ɗin shi ma?
Eh, salak ɗin ana yanko shi a kasuwa a zo nan a wanke, mu kuma a nan inda za mu haɗa sai mu yanka shi kuma, saboda shi salak ɗin yanayin ɗauko shi ba za mu ji daɗin ɗauko shi mu zo da shi har nan ba. Shine dai.
Ya kuke to tsaftace kayayyakin? Akwai wanda in ya ganka yanayinka da yanayin kayanka zai so ya siya, wani kuma in ya gani kawai zai ji baya son siya a gurin.
Eh to, ai magana ta gaskiya, duk wata sana'a ko ma da ba ta ci ba ce, yana da kyau a ce mutum ya riƙa tsafta. To duk wani mutum mai tsafta in ya ganka da tsafta ai zai ji daɗin siyan kayanka. Ba ma sai ya tambaye ka ya kake wankewa ba. Yanayin tsaftar ka kawai zai tabbatar da mutum cewar kana gyarawa ko a can wajen wankewa.
Na fahimta. Akwai wanda in sun siyi kabeji ba sa so a saka musu da wannan koren tattasan.
Mm.
Misali yanzu mutum ya siya, ka fara yanka mai, irin hantarar da suke, na ce ka samun abu kaza ne, ba abu kaza da kaza nake so ba, ya kake ji a lokacin da ake hantarar ka akan kasuwancin?
To ai duk wani mai kasuwanci in dai cikin jama'a zai dole sai ya yi haƙuri. Saboda wani tunaninsa ba ɗaya ba ne da na wani. Inda mutane suna ma wasu za su iya yi ma magana, inda wani yanayinsa zuciya gare shi. Amma in dai kana kasuwanci ai dole ka yi haƙuri, duk wanda zai gaya ma wata magana sai ka danne, tunda harkar neman ka ce, ta za a yi kai zuciya? Kawai za ka ji ba daɗi, amma in ka iya kasuwanci kawai za ka nuna mai ya yi haƙuri, kawai sai ka canja mai.
Na fahimta. Ƙuli-ƙulin da kuke amfani da shi, a koda yaushe kuna samu a kasuwa ko kuma shi ma lokaci ne da shi?
Shi ma ko da yaushe ana samun, sai dai ya ƙara kuɗi, amma ko da yaushe ana samun shi a kasuwa.
A inda kuka siya a nan ake niƙa muku ko kuma ku da kanku kuke yi?
A'a, mu kawai niƙaƙƙensa muke sawo, sai dai mu zo mu ƙara mai magi da gishiri mu haɗa shi, mu ƙara gyara shi ba.
Na fahimta. Wani ƙalubale kuke fuskanta wurin canjin kuɗi a yanzu?
Wannan shi. Eh to, ƙalubale ai kowa na fuskantar sa a yanzu, musamman mu masu ƙaramar sana'a, dan saboda kana tunani idan ka je a can fita waje aka ba wa kuɗi mara wayanda ba a karɓa kenan. In ka ce ba za a karɓa ba, za a iya zazzagen kayan ma wane ne. Idan kuma ka karɓo ka je kasuwa, za ka iya asarar su. Wannan shine, dan saboda yanzu dai banki ba a rufe ba, amma kuma duk wasu 'yan kasuwa sun rufe saboda suna tunanin layin da za su je su tadda. Magana ta gaskiya kuma, mu yanzu idan muka tsaya da kasuwancin mu, kin ga ba mu san meye za mu yi ba, ba mu san meye za mu ci ba. Kin ga sai dai mu zauna haka kawai. Amma idan muka fita muka je muka karɓo kuma, za su zama asara a gare mu. Yanzu shi yasa ma kawai yanzu mun tsaya, ba kowa ba ne ma ke fita saboda gudun asara.
A ƙarshe sun yi kira ga gwamnati akan ta tallafa musu.
Eh to, magana ta gaskiya, kiran da zan yi ma gwamnati shine suna taimakawa sosai, amma yana da kyau su ƙara taimaka ma duk wani mai ƙaramar sana'a irin mu, saboda irin wannan ƙaramar sana'a ita ce fa dalilin da yasa mutane da dama matasa suke renawa har su je su yi ta ta'addanci da sauransu. Dan saboda ko mu idan muka duk da muna wannan ƙaramar sana'a, muna daurewa mu fita mu fidda duk wani girman kai, duk da ma wasu na ce mana kamar mata da sauransu ne, amma duk da hakan muna samun wasu 'yan iska a cikin gari su tare mu har su yanke mu ko su mana wani abu, su karɓan mana abin da muka je muka nemo. Kuma hakan ba zai sa mu ƙi fita gobe ba, za mu iya fita kuma mu samu, kuma za su iya tare mu. Har yanzu haka muke ta fama da su, yau su yi ma wannan, gobe su yi ma wannan. Kin ga su wayanda suka rena ƙaramar sana'an nan ce, kuma kin ga ba su da ko naira, suna tare mu suna karɓa. Mu kuma a hakan muke daurewa. Kawai taimakon mu dai gwamnati ta ƙara kulawa da mu, kuma ta ƙara neman mana wurare na zama, saboda shi ma muna da matsalar su gaskiya hakan.
A ƙarshe, a wani kira za ka yi ga matasa, wata shawara za ka ba su wanda ba su da abin suna zaune kawai haka?
Eh to, shawarar dai ita ce, duk wani wanda ke ga bai da abin yi, matasa mafi akasari dai sun kasance 'yan birni ne, ma'ana sun yi karatun boko. Saboda karatun nan dai ba shi zaka ci ba, dole ne ka miƙe ka nema, saboda shi ne zai jajirce, zai tabbatar ma cewar karatun ka ma yi ma amfani. Amma dan kana da wani karatu baka da sana'a yi, mu da bamu da wani aikin gwamnatin muna da sana'a, wata ran wurin mu zaka zo ka nema ka roƙa kuma mu baka. Wannan shine kawai sana'a koya take, yana da kyau mutum ya tashi ya nema ko ₦10, ₦5, ya fi cewa ka dogaro da kanka, ba sai ka tsaya gwamnati ta yi ma ba ko wani wannan. Kawai ya fi son, an fi son ka dage ka nemi na kanka. Wannan shi zai sa ka ji daɗin shiga jama'a.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Kabeji, salad, tumatir da kuma kokumba na da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu wanda ni Salma Yarima na jagoranci shirin. Ku tara da mu a wani makon idan Allah ya kai mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.